G-Fresh, idan ka sake bidiyo a kaina, sai na saki bidiyon 'ya'yan rakwacanka, cewar Babiyana. Matsalar tsaro a Arewa sai dai mu yi Allah ya isa ga shugabanni kawai. A halin yanzu ba Babiyana ta sake wani sabon update ɗin da ya ba wa mutane tsoro, inda ta ce wa G-Fresh ta yi masa kashedi na ƙarshe, idan ya sake yin bidiyo a kanta, wallahi sai ta sake update ɗin 'ya'yan rakwacansa. Lalle wannan abu ya tayar da hankali, ganin yadda mutane da dama suka dinga alwade da irin waɗannan abubuwa da kuma ɗabi'u na 'yan TikTok. Lalle TikTok a Arewa bata zo mana da alheri ba, ganin yadda kowa abin da ya ga dama yake aikatawa. Hukumar Hisba ta yi ta yi ta gaji, hukumar Sanso ma ta yi ta gaji. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To akwai abubuwa da dama dai wanda za a tattauna a kai, wanda yanzu dai ga Babiyanan za mu haɗa ku da ita. To daga nan kuma za mu shiga kan matsalar tsaro a Arewa, inda aka yi ta alawade kan cewa shugabanni tsakaninmu da su fa sai dai Allah ya isa. Ganin yadda babu abun da suke yi sai dai su ɗumama kujera, su sha AC a gidajensu, su yi aure-aure, 'ya'yansu su kai su ƙasashen waje, sai su tafi su huta, ba abun da suke wa talaka.
G-Fresh, me ka ce? Ga wannan, ka fara siyar ta tukunna. In ka siya, sannan kuma ka dawo da King Musti kuɗinsa, sai ka yi min magana don babbar bura ubanka. In ba ni da gida a Kano, ai ina da shi a Abuja ko? Mallaki na na kaina ko? Matsiyaci. Ku ne in kun sai abu sai kun faɗa, like akan komai in kun siya sai kun faɗa. Ha! Ka fara ɗaukar 200,000 King Musti ka biya shi. Idan ka biya shi, sai ka zo muyi magana. Sannan kuma waɗanda kuka bani haƙuri na tura muku 'ya'yan rakwacarsa one view na G-Fresh, kuka ban haƙuri kuka ce ka in tura, wallahi ya ƙara yi min bidiyo ɗaya, na bashi 24 hours, wallahi sai na saki 'ya'yan rakwacar ɗan tsinanniya, tunda shi ba shi da hankali, baya duba mutunci. Sannan ke 'yar gidan Hamisu Gurgu, dan babbar bura ubanki, Allah ya tsine wa Hamisu Gurgu ya haifo mana jaraba. Allah ya tsine wa Hamisu Gurgu, i ɗoro wa Hamisu Gurgu jarabar duniya da ta lahira dan babbar bura uban. Ke har kina da bakin magana mai gidan karuwai, Hamisu Gurgu mai gidan karuwai, har kina da bakin magana ubanki da yake da gidan karuwai ɗaya a Gaida, ɗaya a Ɗorayi nan gidan dakali, shegiya tsinanniya mara tarbiyya. Sai na je kabarin Hamisu Gurgu na ɗauko kabarinsa na sa 'yan daba sun yi wa kabarin fitsari, in ba su yi vandalizing ɗin kabarin ba ma kenan. In ban sa an sassara shi ba a cikin kabarin, na sa sun mai fitsarin asuba, sun mai tuf, sun tofa miyau don babbar bura ubanki. Ai in ba ka ƙi ji ba, ba za ka ƙi gani ba. Ba kuka ce ku mahaukata ba ne ba ku ji? To ni zan kawo ƙarshen Hamisu Gurgu don babbar bura ubansa yana can ƙasa dama yana karɓar azaba, shege ɗan iska. Sai da ya ridda fa kafin ya mutu. Sai da ya ridda da aka kama shi ya ce John sunan shi, har ya mutu bai koma musulunci ba. 'Yan babbar bura uba, ɗiyan asara, waɗanda suka fi kowa abun kunya. Ke aski, uwarki aski, nan aka kawo uwarki inda kika san kwatakwalla arnan Togo, Jamila Hamisu Gurgu. Ai ke kafin a gama da ni ke aka fara gamawa da ke. Iyayenki ga su nan tumbur a TikTok. Yarki sai gashi an fasa mata gindi, an mata cikin shege, kuka kashe ɗan. Yar bura uba, solve your problem first. Kai kuma na gaya maka yadda na cire update ɗin Maris Borno G Fresh. If I hear PM from your mouth, wallahi sai na saki 'ya'yan rakwacakka and nothing is gonna fucking happen. Nothing is gonna fucking happen. So mind your fucking business. Sannan na faɗa ga tiya roba ta ko lamba babu. Kuna yi uwar daba tana sake ci gaba. Go and buy your own. If you buy am, ka zo kai faɗa da ni. Ai yanzu magana ake faɗa ake ta kuɗi da arziki ko da kuma bokaye da kuma 'yan daba da kuma hayaki las.
Ƙarshen cin zarafi da tozarci an riga da an gama yi wa talakan arewacin Najeriya. Babu wani cin zarafi ko zalunci wanda ya rage ba a wa talakan arewacin Najeriya ba. A arewacin Najeriya nan an sace mace kwananta 4 da haihuwa, aka yi dokar daji da ita da ita da abin da ta haifa. Aka kashe wannan jaririn da ta haifa, ita ma aka kashe ta, babu abin da aka yi. A nan arewacin Najeriya nan an sace tsoho, an sace tsohuwa, an sace ɗalibai mata ɗaiɗai sama da 2,000 da ɗoriya in accumulation, an yi dokar daji da su, babu wani mataki har yau. A nan arewacin Najeriya an sace sarki guda, Sarkin Gobir in ban manta ba. 'Yan ta'addan nan suka masa bidiyo a dokar daji suna gana masa azaba, sai da suka galabaita shi, daga ƙarshe suka kashe shi.
Har yau babu abin da ya faru, zancen ma ba a yi. To kuma ɗazu daga jiya zuwa yau ga wani bidiyo nan yana yawo cikin social media. Wani ɗan ta'adda ya samu mace yana mata fyaɗe, yana tsakiyar mata fyaɗe yana dukanta. Daga gefe kuma ga 'yan uwansa nan 'yan ta'adda suna masa bidiyo, suka ɗauki wannan bidiyo suka yaɗa shi cikin social media. Kai a tunaninka me zai ba wa ɗan ta'adda ƙwarin gwiwar yin wannan ta'addanci? Iya ta'addanci su gudu su ɓuya a dokar daji baya isar su, ba sa samun nutsuwa sai sun ɗauki abin da suke yi na zalunci wa waɗanda suka sata sun yaɗa shi cikin social media don kowa ya gani, mai hawan jini ma ya hau, mai ciwon zuciya ma zuciyarsa ta fashe ya mutu. Yanzu ko mahaifinka ne yake jagorantar wannan gwamnati, idan a ranka ka ji cewa yana gudanar da daidai, to za ka koma ka wa Allah bayani. Ƙarshen mara imani ka kai nan. Ko mahaifinka ne shugaban da yake cikin wannan gwamnati, ka san cewa ana zalunci kuma ba a damu da rayuwar talakawa ba. Na sani cewa da yawan shugabanninmu maganar Allah ba ta tsorata ku, mutuwa ma kuma ba a gaban ku take ba. Amma wallahi ku sani, a duk zaluncin da kuke wa talakan arewacin Najeriya, babu abin da zai fi cutar da ku, babu abu mafi nauyi, mafi zunubi da kuke aikatawa sama da kawar da kanku da kuke yi ana kashe al'ummar ku, ana zubar da jinin su, ba kwa nuna damuwarku. Babu ibtila'in da ya fi kowanne a cikin zaluncin da kuke wa arewacin Najeriya sama da haƙƙin da ya rataya a wuyanku na kare rayukanmu da dukiyoyinmu, amma kuka kawar da kanku kuka ƙi ku yi. Ku sani cewa wannan kujerar idan ma baka mutu ba kana kanta, to akwai ranar da za ta zo za ka sauka kan wannan kujera ɗin, za a ɗauko wani a ɗora. Daga wannan rana ba ka da dama na canja rayuwar al'umma, ba ka da damar taimakon su. Haƙƙin da ka lubka a kan wuyarka na waɗannan al'umma yana nan yana bibiyarka. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Wannan dama da kuka gani ta sa kuke wulaƙanta al'ummarku, kuka bari ake kashe su don kuna tunanin wannan abu ba zai ƙaraso kanku ba. Ku sani cewa wala akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za ku tsaya tsirara gaban Allah, akwai ranar da za ku tashi a matsiyata, fakirai, matalauta, kuma haƙƙin waɗannan al'umma dubbai waɗanda ake zaluntar su suke da haƙƙi a kanku kuka kawar da kai. Za ku wa Allah bayani a ranar da ba ku da mafita kuma ba ku da abin faɗa. Muna fata Ubangiji ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Kai kaɗai muke roƙo kuma kai kaɗai za ka iya mana. Allah ka yi mana maganin wanda duk suke da hannu a cikin harkar nan ta ta'addanci da ta dame mu a Najeriya. Allah ta'ala ya sa mu dace mu yi ƙarshe mai kyau. Wassalamu alaikum.
Ƙaramar arniya, ƙaramar matsafiya, tsafi na ya ci uban naki. In ke shrine kike zuwa, ni Guru Maharaja nake zuwa, ni firista ce dan babbar bura ubanki. Ai wallahi yadda kika faɗa ko a bidiyon ki, ke Sadiya e baki isa ki sa rayuwata ta ƙare a prison ba. Waye ubanki? Baki da ko takardar ƙosai na certificate balle. Iya abin da kika iya sharri da bala'i da masifa da jakanta da kin kai 50 baki kai 50 ba. In kika raga mun gutsun uwarki, in kika raga mun gutsun uwarki, ke kika faɗa kika ce in mutum ya maka kankara ka mai na rodi. To dan babbar bura ubanki da na je gidanki me yasa baki fito ba? Sadiya, ba a haifi ya macen da zan zo gidanta ba. Wallahi ko da mutum 1000 ta zo sai na fito na ci durin uwarta. Ina bindigar da kika ce kin sai bindiga? An miki license ɗin bindigar? Ko ba a yi miki license ɗin bindiga ba? Sadiya, dan Allah ki daina faɗan tsofaffin karuwai. Kowa ya riga ya gano ki wai ta zagi Abba. Dan kutumar durin uwarki, Abba sa'an ki ne a faɗan karuwai za ki riƙa sa Abba? Shegiya tsinanniya. An jima commissioner of police sa'an ki ne? Don ubanki ya fi Haruna mahaukaci daraja. Kar in kuma ji, kar in kuma gani fa. Abin da na faɗa ki ce na faɗa. In kika yi min sharri sai na ci durin uwarki, sai na dawo. Ni fa yanzu farauta nake na ƙananan ƙwari. Ni a matsayina na uwar daba ta ƙasar Hausa sai na ci babbar bura ubanki wallahi a dalilin Abba Kabir. Ke ba wani shege fa, durin uwar daidai, durin uwar a daidaita. A wannan zaɓen bari ki ji, ko a yi Abba ko kuma a yi abin da za a yi. Ke in ma aiki aka sa ki kiyaye kan ƙara jin sunan Abba da babbar bura ubanki a bakinki. Kin ji ina ko baki ji ba? Shegiya ya zak kusu Umar.
Tsinanniya, shegiya mai barin uwarta ta kwana a bas kwata. Shegiya jaka. Kin gama naki? To ni ban gama nawa ba. Kai kuma G-Fresh, idan na ganka, idan ba sai na zane ka ba, Allah ya tsine min albarka. Shege na mamaja ɗan Daudu.